Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani yadda mutum zai dawo da duk wani application da ya taɓa yin downloading ɗinsa a Play Store. Kamar yadda kuke gani dai, ga apps ɗinmu nan na Google, ga Play Store nan, bari mu taɓa shi ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo cikin Play Store. To, akwai apps da yawa da mutane suke downloading. Ba mamaki kana da waya a baya, ka yi downloading ɗin wasu application, daga baya kuma wayanka ta ɓata ko aka sace ko kuma kai wiping ɗinta ko ta samu matsala dai aka goge ma wasu application ɗin, ko kuma kai da kanka ka goggoge wasu application, kuma daga baya ka zo kana son wannan application ɗin. To, wannan bidiyo na yau in Allah da za mu nuna muku yadda mutum zai iya dawo da application ɗinsa da ya rasa a Play Store. Ko da ya kai shekara nawa, in dai Gmail ɗinka ne dai da ka buɗe waccan wayar, to in dai shi ka ƙara sawa ka sa Gmail ɗinka akan wayan da ka yi sabuwa, to in Allah da duk wani application da ka taɓa downloading ɗinsa, in dai da Gmail ɗin ka yi amfani, to za ka dawo da shi. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga nan ku gani. Ga wani guri nan, gurin menu ɗin nan, to nan mutum zai taɓa. In ka taɓa shi zai nuna ma kamar haka. Gashi nan, wannan shine settings na Google Play. Gashi nan my apps and games, notification, subscription. So duk dai ga su nan. In payment ne za ka yi setting ɗin payment ɗinka, ga settings nan. To, sai ka shiga wannan na farkon, wannan my apps and games. So gashi nan mun shige shi. In ka shiga zai yi loading, zai kawo ka kamar haka. Gashi nan ya gama loading. So gashi nan wannan na farko inda aka rubuta update ɗin nan. So waɗannan application ne da suke buƙatar update. Wato kun gansu nan da yawa. Waɗannan application ɗin duk suna kan wayana. Ga su nan waɗanda suke buƙatar update, ga su nan application ne guda 110, ga su nan pending, suna pending na update, wato suna buƙatar na yi updating ɗinsu. So a gaba kuma ga wani guri nan da aka rubuta install. Shi kuma in ka taɓa shi, application ne waɗanda ka yi installing akan wayanka. Kun gansu nan, ga su nan, ina da 259 application. To, waɗannan duk su ne application da nake da su akan Play Store, akan wayana kenan, waɗanda na yi installing ɗinsu akan wayana daga Play Store. Ga wani guri nan kuma da aka rubuta library. So wannan gurin da aka rubuta library, nan mutum zai shiga. Kun gan su nan, ga su nan waɗannan application ɗin, ga su nan a library. Za ku ga duk sun samu install, install da kuma cancel. So nan duk wani application ne nan da na taɓa sawa a wayana, ga su nan duk kun gan su nan. Wasu ma ba a wannan wayan na taɓa sa su ba, tun a baya na riga na yi installing ɗinsu, na yi downloading ɗinsu, na ma canza waya. To, ga su nan duk. In na shigo nan zan iya dubawa na ga wanne nake so na da shi. Ga su nan da yawa. So waɗannan application ɗin duk waɗanda na yi deleting ɗinsu ne, na yi installing ɗinsu. Wasu ma na riga na daɗe da canza waya da na daina amfani da su. So ko da shekara nawa ne, in dai da Gmail ɗin nan kai amfani, ga su nan duk za ka iya ganin su, za ka iya da su. So ga abu na gaba nan kuma, share. Shi kuma in za ka yi sharing ne na za ka tura wa mutum application, amma sharing ɗin na irin sababbin wayoyi ne haka da suke zuwa, na ba na kamar Xender ɗin na haka da suke zuwa, share ɗin nan da take zuwa a waya, to irin su ne. Ga kuma beta nan, su ma wasu application ɗin ne waɗanda kai starring ɗinsu haka. To, a nan za mu dakata da wannan bidiyo namu, sai kuma wani lokaci in Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta, musamman idan mutum sabo ne a channel ɗin nan tamu mai albarka, wato Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan idan bidiyon nan ya burge ka, kai mana liking, sannan kai sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.